Masoyan Zainab mai agogo, kuna ina?
Muradin zuciya, shirin White Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Anisa ta fito gurin Bi Kaita, nan suka tsaya suka rungume juna suna ihunsu. Hakan ne ya sa Baba Inuwa ya ƙarasa wurinsu yana faɗin, "A'a, maraba da Hajiya Bilkisu." Bi Kaita ta saki Anisa tana faɗin, "Iyawa Baba Inuwa, kwana biyu." Yayi dariya ya ce, "Wallahi kuwa, an zo lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Anisa ta ce, "Baba, hiranmu ba za ta yi daɗi ba babu SGbiya." Malam Inuwa ya kaɗa kai ya ce, "Ayya, sai dai idan kun haɗa makaranta kenan." Da sauri Anisa ta ce, "Idan sun haɗu dai zaka ce baba, ka manta ni na bar makaranta kenan?" Ta faɗa tana murmushi, gefe ɗaya hannuwansu sarƙe da juna ita da Bi Kaita. Yar dariya baba yayi ya ce, "Au, haka ne fa. To sai dai ku yi magana ta waya." Yi faɗa yana ƙunshe dariyarsa shi da Bi Kaita. Cikin farin ciki Anisa ta ce, "Insha Allahu baba, bari mu ƙarasa ciki." Malam Inuwa ya ce, "To madalla, ni ma yanzu fita zan yi na kai motar kuwanki." Anisa dai bata ji ma me ya ce ba, shi yasa bata ba shi amsa ba. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Uncle Aminu da ke zaune yana kallon su ya ce, "Bello, kalli ka ga kamar ɗalibar mu Bilkisu Kabir Kaita nake gani tare da Anisa." Bai ɗago ba, cikin rashin kulawa ya ce, "Tunda ka gane ta, ita ɗin ce." Daga haka ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya bawa maganar Aminu muhimmanci ba, ballantana har ma ya kai ga duba zuwa inda yake nuna masa. Cikin sauri Uncle Aminu ya miƙe ya isa jikin ƙarfen da yawa wajen kwanya, cikin kaushin murya ya furta, "Bilkisu Kaita," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Anisa da Bi Kaita da ke shirin shiga ƙofar gidan da za ta sada su da babban falon gidan suka ɗago a tare cike da mamaki. Bi Kaita ta ce, "La, Uncle Aminu, good afternoon," ta faɗa fuskar tana bayyana fara'a, domin daga inda suke tana hango Uncle Bello zaune, duk da jaridar da ke hannunsa ta kare fuskarsa. Anisa ko cin magani ta fara yi tana kau da kai. Aminu na lura da ita, cikin ransa yana faɗin, "Wannan yarinyar kamar wata majanunuwa." Cikin sakin fuska ya ce, "Afternoon to Bilkisu, ya kike, ya hutu? Fatan za ku dawo mana ku ɗora daga inda kuka tsaya ko?" Cikin jin daɗi Bi Kai ta ce, "Insha Allahu sa, ni da Salamatu Jibiya dai nan za mu kare ta. Ani ce dai ta ce ta bar mu uncle." Yar dariya yayi ya ce, "Haka ta ce muku? Ƙarya take yi, ita ma kwatar kwashi dolanta ne." Ya faɗa yana kallon Anisan wacce ta ɗago tana hararsa ta ƙasan ido jin abin da ya ce. Ganin haka yasa ya ce, "Ke, uban wa kike harara? Baki da kunya ko? Bar ganin ina gidanku kina ganin sojoji na yawo, har yanzu ina matsayin malamin ki ne, sai na sako na casa ki yanzun nan," ya faɗa yana nuna ta. Baki ta tura gaba tana kunkuni, ya riƙe baki ya ce, "Okay, ba za ki ce sorry ba ko?" Bakaken idanuwanta ta ɗago tana kallon sa, lokaci ɗaya tana wani ɓata fuska. Fara sakkowa ya daga step ɗin yana faɗin, "Kar ki bari na zo wurin nan Anisa, za ki ɗanɗana kuɗarki," ya faɗa cikin kakkausan murya. Bilkisu ce ta yi saurin damƙe hannun Anisa tana kallonta, ganin ya kusa ƙarasowa ne ya sanya ta rankwafawa tana faɗin, "Sorry sir," ta faɗa idanuwanta sun kawo ƙwalla. Tsayawa yayi ya ce, "Bace min daga gani, banzar yarinya kawai." Jin haka ya sa Anisa ta fusgi hannun Bi Kaita suka yi gaba. Sai Allah ya isa take ɗora wa Uncle Aminu. Bi Kai tana dariya ƙasa ƙasa. Bello da ke zaune a gefe ya ɗago da kansa daga karatun jaridar da yake yi yana faɗin, "Kana son sakawa kanka damuwa wani lokacin," ya faɗa yana kallon Aminu wanda ke ƙoƙarin zama akan kujerar da ya tashi. Taɓe baki Aminu yayi ya ce, "Na me fasarkin tsari?" Murmushin rainin wayo Bello yayi ya ce, "Eh mana, banda jawa kai raini, ina ruwanka da Anisa da ƙawarta? Nan fa ba kwatar kwashi bane, sakaci kaɗan za ka yi yarinya ta zage ka, ballantana waccan banzar yarinyar Anisa ba ta ganin girman kowa," ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa cikin kufuluwa. Uncle Aminu ya ce, "Ina ruwanka to? Kawai ni abin da na sani shine ina da barkwanci da sakin fuska, kuma yarinya ta kawo min raini, wallahi sai na zane ta. Na fi dai wanda ko a gida bai da daɗin sha'ani." Waigowa Bello yayi yana kallon Aminu sannan ya ce, "Oh." Daga haka ya shige ciki ya bar shi nan yana bin sa da harara. A cikin gida kuwa Bi Kaita yau ta ga Anti Rahila, Hibba da kuma Dadan da Anisa ke ba su labari. Da yake wannan ne zuwanta na farko, gwara SGBiya ta zo sau ɗaya. Ita ko Anisa gidan su Bi Kaita ta taɓa zuwa a Katsina lokacin da suka je gidan sa Abubakar.
Kabiru ita da Anti Rahila da ya Muktar, sai ta roƙe shi ya saka direba ya kai ta. Bi kai ta ta jinjina wa daular da Anisa ke ciki, duk da kowa ya san matsayin Muktar ɗin a faɗin ƙasar nan, amma a cikin ranta tana mamakin Mr. Bello yadda bai ɗauki duniya bakin komai ba. Kankace kobo an cika bi kai ta da kayan makulashe da abinci, sai da suka ci suka yi nak ita da Anisa, sannan suka koma ɗakin Anisan suka dasa sabuwar hira. Sallah ce kawai ta tada su har dare. Lokacin da suka fito har Muktar ya dawo, nan Anisa ta je ta gaishe shi ita da bi kaita, har yana zolayar Anisa da cewa ko za ta koma Zamfara ne. Da sauri ta ce ta yafe. Nan aka sa dariya gaba ɗaya. Bi kaita nan ta kwana saboda ta kira ummanta ta faɗa mata, saboda haka direban su shi kaɗai ya koma. Sai washe gari ranar biki, Anti Rahila ta ce Anisa ta shirya ita da Hibba su raka bi kai ta gidan biki. Haka ko aka yi. Sai Anisa 'yan mata aka caɓa ado, Malam Inuwa ne ya kai su can mai taman. Bayan Anti Rahila da Dada sun cika bi kaita da kayan arziki, ta tafi tana murna da kuma yaban karamcin su. Haka ita ma bi kaita can gidan sha'anin sai nuna Anisa take yi a matsayin ƙawarta. Ummanta ta rasa inda za ta saka su. Nan suka wuni sai yamma, sannan Malam Inuwa ya zo ya ɗauke su suka koma gida. Su ma bayan an ciko musu kayan biki niki-niki, nan suka yi sallama da bi kaita domin washe gari da safe za su koma. Suka rabu akan sai sun yi waya. Bayan bi kaita ta ce a gaida mata da Uncle Aminu da kuma Mr. Bello. Batar Anisa ta yi ta ce idan kin matsu ki zo da kanki. Haka suka rabu cike da kewa, tun ba ma Anisa ba da take jin kaɗaici, ba ta da abokan hira sai Hibba ko Dada. A can Katsina kuwa, gidan Abba Kabiru, cikin faɗa Abba Kabiru ya ce, "Rufe min baki sakarya, ke dai kawai ki ce ba ki da dabara irin ta 'yan matan wannan zamani, amma har a ce wani ƙaramin halitta Bello ya gagare ki," ya faɗa cikin kufuluwa da jin haushi. Baki Zubaida ta tura ta ce, "Wallahi Abba, na yi iya bakin ƙoƙari na. Ranar fa kusan targaɗe ya yi min, ya ce mu daina kusanto shi, shi ba ɗan uwanmu ba ne, ba mu haɗa komai da shi ba." Hajiya Karima da ke zaune a gefen Zubaida ta taɓe baki ta ce, "Wai Alhaji, tsoron yaron nan kake ji ne kake wannan kumfar bakin haka? Yarinyar nan tana iya bakin ƙoƙarin ta fa, amma ko yabawa ba ka yi. Haƙuri za ka yi ku ƙyale shi, tunda bakar zuciyarsa har yanzu ba ta jin za ta iya yafe muku." Abba Kabiru ya miƙe yana saba babbar rigarsa yana faɗin, "Lallai baki da hankali Karima, ta yaya zan ƙyale shi? Ai mafita ɗaya ce na samu sa'ar da zai zama sirikina, shine kadai zai sa ya yafe mana laifinmu na baya, kamar yadda ɗan uwansa bai riƙe mu ba. Kina ganin yanayin yaron nan, wallahi sai ya iya maka mu a kotu ni da Garba, kuma tsab za a ɗaure mu tun da mun aikata laifin." Hajiya Karima ta miƙa hannu ta kwantar da Zubaida akan cinyarta tana faɗin, "Kai ma ka san ba zai yi haka ba, ai dolensa ne, ku nasa ne, kuma Muktar ba zai bar shi yayi hakan ba." Zubaida ta yi sauran cewa, "Umma, to shi ma Daddy tsoron Uncle Bello yake ji, duka gidan nan suna son sa, babu mai ɗaure masa gindi sai Dada. Ki ga fa ko faɗa ma ba mai sanyi masa Umma, gaskiya suna son sa sosai." Abba Kabiru tsaki yayi yana faɗin, "Na sani, shi nake gudu, amma ke Karima ba kya ganewa. Wannan tsohuwar bafulatanar dama tun farko ni bata yi min ba, ni ina ma tunanin ita ce ke zuga Bellan ba wani ba. Ke ko zuciyarsa kaf ba na zuri'ar mu ba ne, can ya kwaso wajen dangin Fulani, kin san su da bakar zuciya da mugun abu." Ya karasa faɗa yana riƙe ƙugu cike da jin haushi. Bata samu zarafin magana ba, Abba Kabir ya ci gaba da faɗin, "Ni fa abu ɗaya nake gudu Karima, kada wannan shegiyar Zulfa, kin san ita da uwarta makirai ne, su je su karkatar da hankalinsa ya aure ta. Ai ni na kaɗe, haɗuwa za su yi da Garba su yaƙe ni na shiga uku." Hajiya Karima ta ce, "Haba Alhaji, ya ma za a yi haka ta faru? Ai Alhaji Garba in bai taimake ka ba, ba zai yaƙe ka ba, sai dai ita Hajiya Sahuran dan ba ta da kirki, kuma in dai bai auri Zubaida ba sai dai kowa ya rasa." Jinjina kai yayi yana faɗin, shine magana gaskiya. Kasim da ke ƙofar falon tun ɗazu ya ƙaraso yana faɗin, "Abba, ni fa bana ganin laifin Bello, ko ne masu laifi, tsakani da Allah ba ku kyauta ba, ko ni ne irin matakin da zan ɗauka kenan." Ya faɗa yana zama a kujerar da ke kusa da Hajiya Karima. Harara Abba Kabiru ya lafta masa sannan ya ce, "Dalla rufe mana baki sakare kawai, ai Hashim ya fi ka kirki, yana ƙoƙarin zuwa gidan Muktar ɗin yana tusa kansa duk domin asirin mu ya rufu, amma kai baka zuwa balle ma saka lissafi." Kasim ya ce, "Ai ina kiran ya Muktar a waya kuma Abba, ai ina kiran ya Muktar ɗin a waya, kuma kai ma ka san bana samun lokaci ne shi yasa." Hannu ya yarfe yana faɗin, "Matsacin ka bani waje, kai ma baka da amfani kwata-kwata, ai ko abota sai ku kulla da shi Bellan mana, tun da dama da kaɗan ya girme ka, sai mu samu asirin mu ya rufu, kada yaron nan ya ce zai yi shari'a da mu wata rana." Ya matsa fuska Kasim yayi sannan ya ce, "Ni fa Abba bana son raini, kaga gayan nan yadda yake wani cin magani da nuna isa, ni kuma zuciya gare ni bana iya Wulaƙanci tun kwanakin da na taɓa kiransa ya tambaye ni wane ne, ina face masa ni ne Kasim ɗan wajen Abba Kabiru, amma gayan nan ya ce wai bai san ni ba, kuma kada na ƙara kiransa, kawai ya yanke kiran, ya faɗa cikin zafin zuciya. Shiru Abba Kabiru yayi kafin ya yi magana. Hajiya Karima ta riga shi da cewa, sai fa haƙuri Alhaji, amma kam kun bi son ranku tsakani da Allah, ko ba komai Muhammad ɗan uwanku ne da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Kowa ya ji aikin da kuka yi sai ya yi tar da ku. Wata uwar harara ya zabga mata, sannan ya ce, rufe min baki munafuka, ina ce lokacin ba da shawarar ki nake amfani ba. Cikin ɗaga hannu ta ce, a'a wallahi, ni haihuwa kawai na ce ku hana Hassatu, ban ce ku kashe rayuka ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, shaiɗan ne da kuma kaddara, kuma duk Garba ne ya ja, shine ya kawo wannan shawarar. Gashi mun cika burinmu, mun kau da Muhammad da matarsa, mun kuma yi nasarar kwatar dukiyarsa, amma sai gashi komai ya lalace. Ƙarshen ta ma namu 'ya'yan ne ke ci ƙarƙashin nasa 'ya'yan da muka tozarta. Allah kenan, ya faɗa yana sauke numfashi. Kasim ya ce, Abba, tunda kun tuba ai shi kenan, shi ma ya Muktar ɗin ai ya yafe muku, shi ma kuma Bellon komai zai wuce ne nan da lokaci kaɗan. Zubaida ta ce, Allah yaya, dadan nan ce ke bala'in sansa shi da Anisa, ko kuda ba ta ƙaunar ya taɓa su. Cikin mamaki Hajiya Karima ta ce, wace ce Anisa kuma? Ta faɗa tana wasa da gashin kanta. Gyara kwanciyar ta Zubaida ta yi ta ce, ƙanwar Anti Rahila ce Daɗi Muktar ya ɗauko daga Borno. Shagiyar yarinya ce, tana nan sai zuba iskanci take, ko Bello ba ta shakka. Makarantar da yake koyarwa ma take, tare suke tafiya, kuma idan sun samu hutu tare suke dawowa. Baki Abba Kabiru ya riƙe ya ce, ita ma matar tasa so take yi ya auri kanwar tata. Kin san yan Barnan nan ba kyau, tuni za su ja hankalinsa. Kasim da ke zaune ya dariya ya ce, kai Abba, daga magana sai ka ce zai aure ta. Zubaida ta ce, anya kuwa Abba, ba sa ga maciji fa, wallahi yadda ka san annabi da kafiri. Shi kadai ke iya yi mata hukunci a gidan nan dare ta yi shiru, ko Anti Rahila ba ta iyawa da fitinar Anisa kamar mai bugun aljanu. Dariya ta ƙara kama Kasim, cikin nishaɗi ya ce, ni ko har na ji ina son ta, domin ina son auren mace mai tsiwa. Hararsa Hajiya Karima ta yi ta ce, to mara kunya. Mikewa yayi yana so sakeya ya ce, Umma, Abba, ni zan fita, zan shiga cikin gari wajen aboki na Shamo. Hajiya Karima ce kaɗai ta ce masa a dawo lafiya. Shi ko Abba Kabiru komawa ya zauna yana wani nazari a cikin ransa. A can gidan Abba Garba kuwa, su ma duka iyalan gidan suna zaune ne a ƙayataccen falon su na gidan Abba Garba, har da su Hamdiya da Ummu Salma da Inna Ruqayya wacce suka zo garin jiya, kuma sun faɗa sawa da Abba Garban, shi yasa take sauka a gidansa. Kuma shi matarsa Sahura, wacce suke kira da Mama Sahura, makirar mace ce, ta iya duniyanci, ta san yadda take hilatar mutum, shi yasa kaf ƴan uwan mijinsu sun fi son yabanta fiye da Karima. Shi yasa ba sa zama waje ɗaya, duk da a baya sun yi amintakar munafunci. Tun da rabuwar mazajensu ya zo, kowace ta koma tsagen mijinta. Shi yasa Inna Ruqayya ke sauka a gidan Abba Garba, kuma ko ta je gidan Abba Kabirin, Karima ba ta mata karɓar mutunci. Zulfa ce ke ba su labarin irin wulakancin da Bello ya yi wa Zubaida, sai dariya suke sha. Tun barin mama Masahura da ke murmushi cikin kissa ta ce, kash, ban ji daɗi ba. Ta faɗa tana kallon Inna Ruqayya wacce ta kaɗa kai tana faɗin, ai ni wallahi na ji daɗin hakan, duk da mu ma ba mu tsira ba wajen jairin yaron nan, amma gwara da ya yi mata haka, ko ba komai ni na fi son idan ma auren zai yi wallahi ya auri Zulfa, saboda daga Karima har ‘yarta ba su da kunya samsam. Cikin kissa mama Sahura ta ce, ah Inna, ba komai, ai duk ɗaya ne, da Zubaida da Zulfan duka namu ne. Fatan mu dai shine ya zaɓi ɗaya cikin su yadda ba zai auro na waje ba, har ta zo ta ji abin da ya faru ta zuga shi ya ɗauki mataki. Inna Rukayya ta girgiza kai tana faɗin, haka ne kam, amma na fi so ya daidaita da ita Zulfan. Ai maganar gaskiya suka biro sun yi kuskure babba, ruɗin shaiɗan ne da na zuciya ya ɗebe su, kuma tun kafin su faɗa da bakin su mutane ke zargin su saboda yadda suka hau dukiyar marayu. Kin ga fa har yanzu canji kamshi gulmar da ake yi kenan. Mama Sahura ta ce, inna wallahi Alhaji bai da tunanin kashe rai, duk yaya Kabiru ne ya ja, shine mugun, shi ya dinga takura masa har ya amince, amma har yau kukan nadama yake yi, yana kuma ganin laifin yaya Kabirin da ya ɗora shi akan wannan kuskuren. Inna Rukayya ta ce, haka ne, ai shi Kabiru akwai hange-hange, Allah dai ya kyauta, dan ma sun samu shi babban bai ɗauki abin da zafi ba, shi dai Bellan shine naga kamar yana da wani shiri. Mama Sahura ta gyara zama tana faɗin, shine ai inna muke so mu jawo shi a jikinmu, yadda ko yana da niyyar yin wani abu sanadiyar haɗa sarkantaka da mu zai haƙura. Ko Zulfa ko Zubaida, duk wacce ya aura insha Allahu shi ma zai manta komai. Jinjina kai na Rukayya ta yi ta ce, haka ne kam, to Allah ya bada sa'a, kafin na koma zan je Abuja insha Allah. Da sauri Hamdiya ta ce, inna zan bi ki, ban taɓa zuwa ba.
Ummu Salma ma ta ce, "Kin ma isa, wallahi da ni za a je." Ta faɗa tana hararar Hamdiya. Dariya Inna Rukayya ta yi ta ce, "To duk na ji, gaba ɗayan ku za mu je, ba daɗewa za mu yi ba, bai wuce mu yi kwana 2 ba, daga can za mu koma Kano saboda hutu ya ƙare." Jin haka yasa suka kama murna. Zulfana gefe na latsa waya, cikin farin ciki ta ce, "Daddy bai da matsala kwata-kwata, Bello ne mai damuwar. Inna, shi fa baya ƙaunar ganin wani daga cikin mu a gidan nan, saboda mu har yaji yake wa Abuja, mutum kamar zuciyar kafiran farko." Inna Rukayya ta ce, "Na gani, zuwa na na farko ɗiban albarkar da yaron nan yayi min kamar na yi kwalla. Muktar ɗin na masa magana ya gaishe ni, wallahi ko waigowa bai yi ba, ya fice da hanzari kamar ya ga kashi." Ta faɗa tana riƙe baki. Mama Sahura ta ce, Haka fa yake wa kowa, ko su Alhajin ba su tsira ba, baya gaishe su." Inna Rukayya ta ce, "Gadon zuciyar baƙaƙen Fulanin nan ne daga dangin uwarsu." Mama Sahura ta ce, "Wallahi haka Alhaji ya ce." Daga haka suka ci gaba da hirarsu sama-sama, duk da kan Bello ne da irin rashin mutuncin da yake wa duk wanda ya fito daga tsatson Abba Kabiru ko kuwa Abba Garba. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, ga hutu ya ƙare, tuni ɗaliban GGUSS Kwatarkwashi suka koma, har da wasu daga cikin NJSS 3 sun dawo SS1, ciki kuwa har da B Kaita da SGBiya. Tun kwana 3 da dawowa suka dawo makarantar a matsayin seniors. Anisa ko ba ta da masaniyar komai. Duka gidan babu wanda yawa Bello maganar Anisa. Ganin tun satin da ya wuce Malam Inuwa ya maida shi makaranta, sai kowa ya sakankance akan Bello ya bar Anisa ta ci gaba da jeka ka dawo. Ko da su bi kai ta saka ga Mr. Bello Jikamshi ya dawo shi kaɗai, sai suka cire rai akan Anisa ba za ta dawo ba. Jidda Madaki da suka dawo suka iske suna NECO sun kusa gamawa, har ɗakinsu ta zo neman Anisa, suka sanar da ita Anisa ba za ta dawo ba. Hakika yan ajinsu sun dawo da yawa, yayin da wasu kuma ba su dawo ba. Ɗalibai da dama in suka ga bai kai ta da SGBiya sai sun tambayi Anisa, su kuma cikin kewa su ce Anisa ba za ta dawo ba. Wasu da yawa sun ji daɗi, wasu kuma ba su ji daɗi ba, domin Anisa ta zama sele a cikin makarantar saboda bakinta da kuma tana kanwar Mr. Bello Jikamshi. Anisa har fati ta haɗa bayan komawar Mr. Bello makaranta, ita da Hibba suka cashe a gida. Ashe tsugunna bata kare ba, duka duka satin Bello ɗaya da tafiyar yayi wa ya Muktar waya akan a shirya wa Anisa kayan provision da abin buƙata. Ranar Litinin zai zo su koma tare. Ya Muktar cikin mamaki ya ce, "Ai na zata ka bar ta fara je ka dawo a nan Abuja." Cikin gimtse fuska Bello ya ce, "No, nan za ta ci gaba har ta kammala." Daga haka ya datse kiran. Ya Muktar kuwa kai ya girgiza ya ce, "Akwai yaƙi idan Anisa ta ji labari kuwa." Bai gaya wa kowa ba sai Anti Rahila, wacce ta nuna ta ji daɗin haka. Ita ce take faɗa wa Dada, wacce har waya ta kira Bellan. Yana jin akan maganar Anisa ne ya ce, "Wallahi tallahi Dada, magana ɗaya ba zan canja ba. Anisa ba za ta bar Kwatarkwashi ba sai ta kammala secondary school ɗinta duka." Tunda Dada ta ji haka bata ma ɓata wa kanta lokaci ba, ta kashe wayarta. Anti Rahila da Anisan direba ya ɗauke su suka shiga mall suka yi mata siyayya, amma da ta tambaya sai aka ce Borno za a tura ta ta yi kwana 2. Anisa bata wani so zuwa Borno ba saboda takurar Yaya Ali. Gashi ita kuma bata wani shaƙu da Mama Falmata ba, ta ma fi shaƙuwa da Hajiya Yana. Ga dai wanda ta fi shaƙuwa da shi sosai nan, marigayi Alhaji Bukar. Haka dai suka dawo gida, Anisa na kuncin zuwa Borno. Dare da Anti Rahila babu wanda ya ce mata kanzil. Ranar Lahadi kuwa sai ga Bello ya duro Abuja shi da Uncle Aminu, wanda ita Anisa bata ma san da zuwansu ba sai wajen yamma. Tana falon Dada suka shigo. Ko da ta gansu jikinta bai bata ba, tana gaishe su, Aminu ne kaɗai ya amsa. Bello cikin tsare gida ya kalle ta ya ce, "Ki tsefe kanki ki yi kitso, kuma ki shirya abubuwanki masu amfani, gobe za mu wuce da ke." Anisa ta zaro ido waje ta ce, "Zuwa ina kuma?" Harara ya sakar mata ya ce, "Zuwa makaranta." Wani zabura Anisa ta yi, ta ɗora hannu a ka ta zunduma ihu wanda sai da suka toshe kunnuwansu. Dare da ke ɗaki ta fito da sauri tana faɗin, "Lafiya?" Ta samu amsar tambayar ta ganin Anisa malala a ƙasa tana kuka da bargima tana faɗin ita babu inda za ta tafi sai dai a kashe ta. Uncle Aminu gefe ya ja a ransa yana faɗin, "Yarinyar nan 'yar bala'i ce." Shiko Bello belt ɗin ƙugunsa ya zare ya fara warawa yana faɗin, "Sai dai ki mutu kuwa, lallai ko za ki mutu da duka, kin ga sai na ɗauki gawarki na kai makarantar, banzar yarinya kawai." Dare ce ta yi saurin riƙe masa hannu tana faɗin, "Kul, kar ka taɓa ta. Ka bar ta ji da abin da ke damunta, yarinyar nan ta ce ba ta son makarantar nan Bello, me zai hana ku ƙyale ta tunda ba makarantar shiga aljanna ba ce?" Ta faɗa cikin fushi. Bello ya kalle ta sannan ya maida kallonsa ga Anisa da ke ƙara saka ihu tana wani fusge-fusge ya ce, "Dama so take a ƙyale ta ta dinga zama kara zube babu karatu, amma ai ta iya rashin kunya ko? To wallahi bari ki ji, idan kin ga baki tafi makaranta gobe ba, kin mutu ne kafin gari ya waye, abin da zai dakatar da ni kenan." Yana gama faɗin haka yayi kwafa bayan ya ja hannun Uncle.
Aminu sun fice daga falon. Dada ta bi su da kallon mamaki da al'ajabin zuciya irin ta Bello. Cikin sigar lallashi ta isa ga Anisa tana faɗin, "Tashi ne, bar kukan nan haka. Mai gidan nan nawa idan yayi magana baya canjawa, sai dai ki yi haƙuri kawai." Anisa ta tashi zaune tana share ƙwalla cikin tura baki da ɓata rai ta ce, "Ni ba zan je ba Dada, ko za a kashe ni ba na so, kawai a ƙyale ni." Ta faɗa tana shure-shure da ƙafarta kamar wata yarinya. Shiru Dada ta yi tana binta da kallo, bata samu zarafin magana ba Anti Rahila ta shigo. Ganin Anisa kwance a ƙasa tana kuka har da majina yasa ta san kwanan zancen, domin kafin shigowarta sun haɗu da su Bello fuska a tsuke. Ta ƙarasa gaban Anisa cikin haushi ta ce, "Me haka Anisa? Dalla tashi ki ba mutane waje, karatu fa za ki tafi ba wai wani waje ba, amma ki zauna kina mutane kukan banza." Anisa bata saurare ta ba sai ma ƙara saka kuka da ta yi. Ran Anti Rahila ya ɓaci sosai, ta kalli Dada tana faɗin, "Shikenan, kar ki fasa dan ubanki, ya Ali zan kira na sanarwa daga za a taimake ki ki zama mai ilimi. Kowa kika ga yana zama babu ilimi." Ta faɗa tana juyawa da sauri. Dada ta ce, "A'a Rahila, kar ki kira shi, ƙyale ta, za ta haƙura." Da sauri Anisa ta ce, "Wallahi ba zan haƙura ba, ni ba zan koma ba, sai dai ko in yi halin ya zo ya kashe ni." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka wiwi. Takaici ne ya kama Anti Rahila, ta kalla Anisa ta ce, "To wallahi ba zan zauna da ke ba, tunda kin ƙi makaranta sai dai ki koma Borno." Tura baki Anisa ta yi ta ce, "Babu inda zani, wallahi ina gidan nan." Tsaki Anti Rahila ta ja ta ce, "Baki isa ba, tunda ba kya son karatu to Borno za ki koma. Ya Ali ya samu wani ya aura masa ke, tunda kin ƙi karatu ai dole ne ki zauna zaman aure." Ƙara miƙewa zaune Anisa ta yi, idanuwanta duka a waje, ta ce, "Aure kuma Anti Rahila?" Hararta ta yi ta ce, "Eh, in dai ba za ki koma makaranta ba to tabbas aure ya Ali zai miki. Kin manta maganarsa ta ƙarshe?" Shiru Anisa ta yi tana ƙiƙƙifta ido, Dada na kallanta kamar ta yi dariya. Sai ta kanne cikin hawaye Anisa ta ce, "Ni ba zan yi aure ba," ta faɗa cikin tsawa. Za ku da ka faɗa Anti Rahila ta yi ta ce, "To ki zaɓi ɗaya, ko karatu ko kuma aure." Jin haka yasa Anisa ta miƙe tana faɗin, "Ni dai wallahi an cuce ni, Allah ya saka min," ta faɗa sannan ta zura da gudu cikin bedroom ɗinta tana kuka. Daga da har Anti Rahila dariya suka kwashe da shi, sannan Anti Rahila ta fice tana fatan Allah ya ƙara shirya Anisa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.